A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammadin wa alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan tasha tamu ta Madinawa TV, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata a cikin karatun da muke yi na wannan littafi na Muqaddimatul Izziyya na babban bijimin malamin nan Sheikh Abul Hassan Aliyu bin Muhammad Al-Maliki Ash-Shazili, mun gabatar da takaitaccen tarihin shi wannan malamin, sannan kuma muka yi muƙaddima game da abin da shi wannan littafin ya ƙunsa. To insha Allahu yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara a cikin babi na farko a cikin wannan littafin insha Allahu. Malam ya fara da babi ne akan tsarki. Albabul awwali, babi na farko, fi ɗaharati, a cikin tsarki. Shi tsarki sharaɗi ne a cikin ibadarmu, domin dukkan ibadarmu Allah ya sharɗanta mana mu yi ta a cikin tsarki. To tsarki sharaɗi ne a cikin ibadarmu, sai malam ya fara da babi da yake magana a cikin tsarki. Sai ce ya fara da faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda yake cewa ƙala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa anzalna minas sama'i ma'an, mu ne muka saukar da ruwa daga sama, ɗahuran, wanda yake mai tsarkakewa. A lugga idan aka ce at-ɗahuru ana nufin abinda ma yutadahharu bihi, abinda ake tsarkakuwa da shi. To sai Allah ya ce mu ne muka saukar da ruwan da ake tsarkakuwa da shi daga sama. Alma'u ɗahuru, sai malam ya ce abinda ake nufi da ruwa wanda ake tsarkakuwa da shi shine ma kana tsahiran fi nafsihi, wanda ya kasance mai tsarki akan kansa, akan kansa shi ruwan mai tsarki ne, kuma mutahhiran li ghairihi, mai tsarkake waninsa, mai tsarkake waninsa wanda ba shi ba, kamar tufafi mai najasa waninsa kenan, kamar bigire da yake da najasa ko mutum da ya sami najasa, to wannan ruwan zai tsarkake shi, abinda ake nufi kenan. To sai ya ce kama'il bahri, tamkar ruwan kogi. Ruwan kogi shi ma ruwa ne mai tsarki, kamar yadda Allah ya ce mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama, ruwan da yake tsarkakewa, to haka shi ma ruwan kogi ruwa ne mai tsarki kai tsaye. To shi ruwan kogi an sami hadisi daga Abi Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da ruwan kogi. Huwa ɗahuru ma'uhu, shi ruwan kogi, ruwan da ke cikin kogi mai tsarki ne. Alhillu maitatuhu, kuma mataccen abin cikin kogi ma halal ne a ci shi. To kaga bisa wannan dalili ruwan kogi ruwa ne mai tsarki kuma mai tsarkake waninsa. Dama aka ce mai tsarkake waninsa, tabbas lalle shi akan kansa mai tsarki ne, dan ba zai zama zai tsarkake waninsa ba sai ya zama na akan kansa yana da tsarki. Wal bi'iri, malam ya ci gaba da cewa wal bi'iri, da ruwan rijiya, shi ma ruwan rijiya ruwa ne mai tsarki. Saboda an sami hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Umamah al-Bahili ya kawo hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a ɗahurun, haƙiƙa shi ruwa dai mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, wani abu baya taɓa najasta shi, illa ma galaba ala rihihi, sai abin da ya rinjaya a bisa ƙanshinsa, wa ɗa'amihi, ko kuma ya rinjaya a bisa ɗanɗanonsa, wa launihi, ko kuma ya rinjaya a bisa launinsa. An ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tambaya ne game da wata rijiya a garin Madina wadda ake kiranta bi'iri bida'ata ko bi'iri buda'ata. Wannan rijiya ta kasance ana jefa mata mushe da naman kare da tsumma idan an gama amfani da shi, kamar a yanzu za mu iya cewa pad, in an gama amfani da shi ana watsawa, ana zubawa a cikin wannan rijiya. Sai aka tambayi manzo Allah game da wannan ruwa, sai ya ce innal ma'a tahurun, haƙiƙa shi dai ruwa mai tsarkakewa ne, tahuru mai tsarkakewa ne, la yunajjisuhu shay'un, wani abu baya taɓa najasta shi, illa ma galaba ala rihihi, sai abin da ya rinjaye bisa ƙanshinsa, wa ta'amihi, ko ɗanɗanonsa, wa launihi, ko kuma launinsa.
Sai malam ya ci gaba da cewa wal matsari, da ruwan sama. Shi ruwan sama dama mun kawo aya, malam ya kawo aya da ta yi magana game da shi. Shi ma ruwa ne mai tsarki, amma da sharaɗin iza lam yatagayyar shay'un min awsafihi thalathati, idan ɗaya daga cikin sifofin ruwan nan guda uku bata jirkita ba. Ruwan zai zama mai tsarki ne da kai tsaye idan ɗaya daga cikin siffofinsa ba su jirkita ba. Shine malam ya ce wahayan launi. Siffofinsa guda uku shine na farko launi, kala kenan. Wa ɗa'amu ko da ɗanɗano, warrihu da ƙanshi. Bima yanfakku anhu, da abin da yake fakuwa a cikin ruwan. Galiban kallabani, mafi yawanci kamar nono yana iya zuba a cikin ruwa kuma ya jirkita shi. Sai malam ya ci gaba da cewa wal asali, da zuma. Ita ma zuma idan ta zuba a cikin ruwa ta jirkita shi, to wannan ya tashi daga ruwa mai tsarkin da yake tsarkake waninsa. Sai ya ci gaba da cewa wal azirati, da ƙazanta. Fa in tagayyara shay'un min awsafihi thalathati, idan wani abu daga cikin siffofin nan nasa guda uku ya jirkita, bima zukira, da abin da aka ambata, shine abin da aka ambata a baya kamar zuma da nono da bawali da ƙazanta. Sai malam ya ci gaba da cewa wa nahawihi, da makamancinsa. Sai ya ce fala yasihhul wudu'u minhu. To idan ya jirkita da wani daga cikin wa'ancan abubuwan da aka jirkita, to alwala ba ta inganta da shi, ba zai yiwu a yi alwala da shi kuma ta yi ba. Wal gusul, walal gusulu, ko kuma wanka, walal istinja'u, ko kuma tsarki. Wal mutagayyiru bi ɗahiri, ruwan da ya jirkita da abu mai tsarki, ɗahirun, to wannan ruwan mai tsarki ne, gairu tsahurin, amma fa ba mai tsarkake waninsa ba. Yusta'malu fil adati, za a yi amfani da shi a al'ada, wala yusta'malu fil ibadati, ba za a yi amfani da shi a cikin ibada ba. Ruwan da ya jirkita da zuma ko nono ko mai ko wani abu makamancin haka, to ya jirkita da abu ne mai tsarki, tunda waɗannan abubuwan halal ne a ci su, abubuwan da ake iya ci ne, to za a yi amfani da shi a al'ada kenan, abin da ya shafi girki ko sha ko wanka wanda ba na ibada ba da makamancin haka. To amma ba za a yi amfani da shi a ibada ba, a cikin abin da ya shafi alwala da wanka na ibada da sauransu, kawar da najasa. To alhamdulillah, insha Allahu anan za mu kwana a cikin karanta wannan littafi da muke yi na Muqaddimatul Iziya lil Jama'atil Azhariya na Sheikh Aliyu bin Muhammad Abil Hassan Al-Maliki Ash-Shazili, wanda insha Allahu sati mai zuwa za mu ɗora a inda muka tsaya. Sunana Sadiya Ismail Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum.